Kyauta masa ba, ba masa adalci ba. Tunda mu malaminmu ne, mun san halinsa, ɗabi'arsa gaba ɗaya mai kyau ce. Shi yasa za mu yi wannan don ya kasance cewa mu nuna ɓacin ranmu a kai.
Ni ina ganin da an bar maganar zanga-zangar nan, saboda kada a je wajen zanga-zanga a je kuma a rasa wasu student ɗin makaranta. Kawai mu yi haƙuri, kawai mu yi tawakkalin abin da ya faru nan kawai.
Ai Hajiya, wannan zanga-zanga da za mu yi shine abin da ya dace. Saboda wannan zanga-zanga da za mu yi ita za ta nuna ma duniya cewa ba shi da hannu akan abin da ake zarginsa. Sannan kuma asali ma is our right, protest ne. Yawwa, so ina ganin ba wani matsala ba ne insha Allah, kuma hakan shine zai ƙara wanke shi daga zargi da mutane suke yi mishi. Insha Allah ba wani matsala.
To shikenan, na gode.
Yawwa, amin.
Allah ya saka da alheri.
To alhamdulillah.
To shikenan, Allah ya kiyaye hanya.
To mun gode. Sai an jima. Yawwa.
Saurara. Ba daidai ba ne mu taho da cin mutuncin mutane, ba halin mu ba.
A ranka daɗe, menene zanga-zangar ta
Kamar yadda 'yan uwa da abokan arziki da makotan wannan mutumin suka fito suka bayyana rashin amincewarsu da abin da ake zargin sa, suna bakin ciki ko kuma ba su yarda da abin da ake zargin sa da shi ba.
Gaskiya ne.
Haka mu abokan aikinsa wajibi mu fito mu nuna rashin yardanmu da abin da ake zargin sa da shi, kuma mu tabbatar wa da hukuma da al'umma cewa mutumin nan fa mutumin kirki ne.
To me za ka iya cewa da ni game da makaman da aka samu a wajensa?
A so nawa kuma yarinya, so nawa makire suke shirya makirci, ake zuwa da makami a kara wa mutumin da yake mutumin kirki ne na gari na Allah, a kara masa makamin kuma a same shi da shi dan kawai cimma burin makircin su. Ai wannan ba wani abu ne ba kwa a cikin
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Ji kiranmu ga hukuma shine a tsananta, a tilasta, a tsananta bincike. Lallai sai an tabbatar da abin da cewa mutumin nan mutumin ba dan komai ba saboda nagartarsa.
Gaskiya ne.
Idan muka yi saki, idan aka yi saki ba a yi bincike na gari ba, wallahi za a hallaka mutumin da ya zama shine mafi amfani a cikin al'umma.
Gaskiya ne. A sake shi. A daure shi.
Malamin.
Ku dubi Allah malamai, ku dinga tausaya wa ɗalibai.
Ashe ina ganin ka mai hankali, kana da ilimi, ka san abin da kake yi, ashe jahili ne kai, baka san abin da kake yi ba. Yanzu mutum a kama shi da laifi don baka da hankali, ka je kai mobilizing students je suna zanga-zanga, kai ka noke. Majalisar malamai ma ta kira ni in zo akan maganar dokta. Na ce ba zan je ba, don ba zan zo in goyi bayan ɗan ta'adda ba. Suke ta wani magana wai ɗan uwanmu ne malami kaza kaza, na ce ni in bi bayan ɗan ta'adda wallahi ba zai yiwu ba. Ballantana kai dan baka san abin da kake ba shine zaka je. To wallahi wannan magana sai ta kai majalisar ɗinkin duniya. In baka sani ba, duk wanda aka hotonsa a ciki shi ma zama suspense.
Amma malam, abin da ya faru ni bana cikin su.
Will you keep quiet? Bana so in ji wani magana. Kuma shugaban student da aka baka, kai ka san ba ka cancanta ba. Mu ne muka shiga muka fita aka baka wannan matsayin. Shine zaka zo don baka da hankali ka je ka shiga wannan sabga. To ba ruwana da abin da ya biyo baya. Ku je ku ba. Get out of my sight.
Yawa, ka zo ka sa abin da sa na kiran ka? Ka san yadda kafafen yada labarai suke ta magana akan Dr. Ahmed Aliyu, akan kes ɗin samunsa da aka yi da makamai a cikin gida. Wannan dalili yasa ake zargin cewa yana taimakawa 'yan ta'adda. Saboda idan babu kira me zai ci gawayi? Don haka nake so ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka je ka binciki me ake ciki. To amma dai yanzu aikin da zan baka, duba, karɓi wannan fayil ɗin ka duba ka gani. Naga ka yi dum haka kana kallon fayil ɗin. Ko ka san shi ne?
Na san wannan mutumin, amma ba wai wani sani sosai ba. Kuma yanzu na fuskanci wannan mutumin, ba na tunanin zai aikata irin wannan laifin da aka kama shi da shi. Duk da dai ɗan adam ajizi ne, zai iya canza kuma a kowane irin lokaci, amma ni kuma yadda na fuskance shi ba zai haka ba.
Idan har ka san shi, wannan irin sani kai masa?
Kai barawo ne kai?
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Eh?
Ya haƙuri ka bashi.
Ban gane da basa ba.
Ya haƙuri bashi. Kai. Mene maka? Mene maka? Ka ƙwace mun kuɗi sannan kayan kin dauga. Baka jin tsoron haɗuwa da Allah?
Dan Allah ka yi haƙuri, tun safe nake yawo, wallahi ban samu abin da zan ci ba. Shi ya sa ‘yan labai, ku taimaka ku yi haƙuri.
Amma irin wannan ai sai ka roƙa a baka.
Ranka ya dai. Rabu da shi, idan mun je ofis wallahi sai yayi bayani. Ai mun san su.
Tsaya, dakata. Ya haƙuri. Ka tabbatar da cewa idan na yi haƙuri za ka yi min alƙawarin ba za ka ƙara irin wannan ɗabi'ar ba?
Wallahi daga yau in ka bani wallahi na daina har abada.
A barka?
Allah ya tabbatar.
Ku taimaka min.
Miƙo kuɗin, miƙo kuɗin.
Na gode.
A wallahi ba za a barka ba wallahi.
A'a, tsaya, tsaya mana. Tsaya.
Kai dan daba na so kama hukan nan ni ma wallahi.
Ungo, ungo. Wannan dai ai ya ishe ka cin abin da abinci dai. Miƙe, miƙe.
Allah saka da alkhairi.
Ya haƙuri ka bashi. Ya haƙuri. Akwai bayanin da zan maka, je ka.
Na gode.
Ba wata damuwa, je ka.
Na gode.
Kai dai ka riƙe alƙawarin da ka ɗauka. Ka gane? Irin wa'annan yara. Idan ka ɗauke shi ka kai shi police station, me zai faru? Na farko za a ɗauke shi ne a jefa shi a cikin cell. Daga cell a kai shi gadon.
In an yanke mai hukunci a kotu. Idan muka yi rashin sa'a, sai kaga ya haɗu da wasu miyagun mutane wadda su nuna mishi cewa wannan sata da ya ma ƙarama ce, babba ya kamata ya riƙa yi. In aka haɗu da irin wa'annan, ka san abin da ake yi? Na farko sai mutum ya gode wa Allah da bai tsinci kansa cikin irin wannan halin da irin wannan ɗabi'un ba. Abu na biyu kuma, a yi masa addu'a Allah ya shirye su saboda su gyara. Wani abu ne yake faruwa, ƙasarmu ta shiga cikin wani irin hali sakamakon irin gurɓataccen shugabannin da aka samu a baya, waɗanda ba sa jin tausayin talaka, wanda za ka ga mutum ɗaya ya ɗauki komai ya riƙe shi shi kaɗai, ba ruwan shi da halin da talakawa suke ciki. Amma wannan ƙasar ai tana tattalin arzikin da ya kamata a ce kamar irin wannan saurayin ya samu ingantaccen ilimi, ya samu ingantaccen kulawa da lafiya, ba zai rasa abin da zai ci ba idan gari ya waye. Amma to yanzu da tunda an samu canji, muna fatan in Allah ya da duk wannan abubuwan za su gyaru, al'amarin sai gyaru. Na gode da taimakon da kai. Bari in siya abin da siya abinci.
Sanan da na mai na ƙanƙanin lokaci ne. Kuma sanan da na mai bai zama lalle shi zai aikata wannan abun ba a yayin da na fuskance sa.
To ka san yanayin mutum yadda yake. Mutum yana iya canzawa a kowane hali. Za ka ga mutum gashi sahihi, mutum cikakke kamili, amma kuma a ƙarƙashin ƙasa Allah kaɗai san me yake yi. Abin da muke so mu yi shine a je a yi binciken da za mu zo mu gabatar da shi gaban kotu. Idan aka samu saɓani cewa ba shi da laifi, wannan babu komai tare da shi, to kaga sai mu ajiye kes ɗin, babu ruwanmu da shi. Amma idan har muka tabbatar cewa mai laifi ne, babu abin da zai hana mu mu gabatar da shi gaban kotu saboda mu gyara ƙasa. To wannan dai shine abin da ya kamata a yi. Saboda haka wannan aiki ne akan mu, saboda tsaftace ƙasa ya zama wajibi akan mu. Sai ka yi ƙoƙari ka ga cewa ka yi iya ƙoƙarin da za ka yi ka samu mun abin da nake so in samu game da shi. Ka gane ko? To shi ne. Yawan malam.
Fasbir, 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 fasbir.
Babu shakka, Dakta mutumin kirki ne, kuma ba yi ɗaya daga cikin mutane da za a iya haɗa kai da su ya ba da gudunmawarsa a cuci halittar Allah.
Babu shakka Malama Abida, zaman ma nan wajen kin tabbatar mana cewa kina ɗaya daga cikin mata masu ƙaunar mijinsu. Domin tunda muka zauna nan wajen ba ki da aiki sai yabansa da kuma kambama girmansa. Abida and Dr. Ahmad Aliyu, the Africans Romeo and Juliet. Idan mun yarda mijinki na gari ne, amma yaya aka yi muka same shi da bindiga ya shigo da ita gida ba permit kuma AK-47?
Wallahi tallahi. Ina yi maka rantsuwa ga Allah. Wallahi dakta bai da masaniya game da shigowar bindigar nan.
Kawo kanta?
Dakta yana da wata ɗabi'a. Dakta duk ƙarshen wata idan ya ɗau albashin shi, yakan ɗauke ni mu tafi asibiti, ya bincika akan gadajen marasa lafiya. Idan ya samu marasa lafiyan da ba su da kuɗi, dakta yakan biya masa kuɗin magani ya taimake shi. Kwana 2 kamin afkuwan wannan abun, dakta ya ɗauke ni mun tafi asibiti. Kafin mu tafi, duk wata ƙofa take cikin gidan nan na kulle ta da hannuna. Amma abin mamaki bayan mun dawo, mun samu an ɓalla ƙofar shigowa gidan nan ta biyu. Wanda shigowanmu cikin gidan nan sai muka samu ƙofar tagarsa shi ma an ɓalla ta. To ina tabbatar maka Wallahi, kasantuwar wannan bindigan a cikin gidan nan ba zai taɓa rasa alaƙa da wannan ranan ba.
A iya saninki, babu wanda kika sani mijinki suke takun saka da shi?
Ka san duk mutumin da ya ƙudiri niyyar yin gaskiya, a iya rayuwarsa baya taɓa rasa mutane masu ƙalubalen rayuwarsa. Wani ƙalubale ya haɗa sa da 'yan uwansa malaman jami'a a game da wasu illoli da suke haifarwa a cikin makarantar jami'a. Ya sa dakta ya ƙudiri aniyar cewa zai rubuta report a kansu da duniya illolinsu. Ya fara wannan aikin, kamin ya gama wannan abin ya auku.
Salamu alaikum. Na? Eh. Na? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta haihu. Dan Allah dan Annabi da gaske. Inna lillahi. Aure wata 3? Kwana 26? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aure. Wata 3. Sai ka ce akuya. To ai ko akuya ba za ta haihu wata 3. Wannan wace irin masifa ce. Ina uban ɗan? Ina uban ɗan?
Ban gane ina babansa.
Tambayar ki nake, ina uban ɗan? Kin ga Falmata, unguwar kenan. Karɓi mana. Na sake ki saki 3.
Saki uku. Saki uku.
Maza duk abin da ya sani a gidan nan ki tattara kayanki. Ki bar gidan nan.
Me na yi maka ka sake ni?
Tambaya ta yake abin da ya kai min. Ba ni ya kamata ki tambaya abin da ya kai min ba. Ki tambayi iyayenki. Falmata, kina da hankali kuwa? Kin taɓa ganin inda aka yi aure aka haihu wata 4?
Da yanzu daga haihuwa sai ka sake ni? Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, ka gaya min abin da na maka.
Wata 4? Maza ki tattara kayanki, ki bar gidan nan, na gaya miki.
Dan Allah, dan Annabi ka taimaka min, dan Allah ka gaya min abin da na aikata maka. Dan Allah ga kan wanne iyayena zan je in tambaya, dan Allah me na yi maka?
Ki tattara komai naki, maza maza ki bar gidan nan.
Abokina lafiya? Na ji an ce ka saki Falmata. Me ya faru?
Abokina, dole in saki Falmata. Falmata fa ta haihu.
Ta haihu.
Abokina, kai ka taɓa ganin inda aka haihu wata 3 da kwana 24? To wallahi ko akuya ba ta haihuwa wata 3. Wallahi abokina, ina cikin masifa da tashin hankali. Wallahi idan duniya za ta taru, ba wanda ya isa ya bani ɗan nan na karɓa.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cikin tashin hankali da masifa, aboki. Gaba ɗaya rayuwa ta ba ni da nutsuwa. Da ita da iyayenta sun sa na Falmata, ki dubi girman Allah ki gaya mana. Kafin ki tare da mijinki, wata alaƙa ba ta taɓa faruwa tsakaninku ba. Ki gaya mana, ɗansa ne ko ba ɗansa ba ne?
Abba, tun da ka haɗa ni da Allah, gaskiya ba ɗansa ba ne ba.
Ba ɗansa ba ne. To nawa ne ne?
Ai kana ji na kamar wannan tali ɗin da ka gani, duk inda ka zana shi, duk malamin da ka ga bai baka maki ba, wallahi zalunta kai. Kana zana masa shi haka a exams, to shikenan ka gama masa komai.
Kamar yadda ka yi shi haka kenan.
Kamar yadda ne haka din.
Ah, Kamalu, ya muna karatu kuma na ji kai shiru.
Ka kai shiru dai kawai.
Me faru?
Wallahi nake gaya maka, kaga wancan?
Duk makarantar nan ni nakan mamaki wai mutum wai makaranta suke zuwa ko shashanci. Yanzu ya kalle ta kullun ta Allah waccan shigar da kaga ta yi irin ta take.
Eh, kullun tana wucewa tana.
Yau ka ganta da wando. Kai ina ji gaba gaba wannan ina ji da in kamfai za ka ganta a makaranta.
Ba.
Ta wasa kake abu. To in ba haka ba in ka shigo makarantar nan kana zuwa akwai sample da ake nuna wanda za a ce ga kaya wanda ya kamata a ce ɗalibi ya saka. To amma ita kowannen ba ta duba.
Kai mace da ita suna da yawa irinsu.
Ka san menene? Ina bebun nan da na yana ranar a wannan a lab ɗin nan nan da muka je practical ɗin nan. Wata yarinya ita ce wai yar Kano ne ko yar ina ne ɗin nan.
Okay, na gane.
Dazu muna tafiya da bebun nan gaye ina jin daɗin harkar. Kawai sai ga wata yarinya da na taɓa yanawa last week ɗin nan kawai ta zo wucewa ta gamu. Ai sai na fuske kawai.
Kai.
Wallahi sai na fuske kawai na ɓata rai ne kamar ma ban ganta ba kawai.
Kai wuce ga ce
kana mata sun mun yawa ne gaye amma fa ko yanzu na ga wata.
Kai gaye ai ga wani ɗanyen kaya can. Allah.
Wa alaikum salam. To ke ba mu waje ko? Bari ga wannan ɗaliba.
To malam sai
Ba damuwa, ba damuwa. Sannu da zuwa.
Sannu malam, ina wuni?
Lafiya ƙalau. Ya kin yi tunani ne kan batun da muka yi da ke jiya?
Ba tunani na sake ba malam. Na zo in faɗa maka ne. Na fahimce ka 100% a wayar da muka yi da kai. Ya kamata ka sani, ni da kai duka bayan Allah ne. Ya kamata kuma mu ringa tuna Allah a duk halin da muka tsinci kanmu. Irin manufar da kake gayyata ta a cikinta. Ka sani, ni ban baro gidanmu na taho makaranta akan wannan manufar ba. Haka kuma iyayena ba su turo ni makaranta akan wannan manufar ba. Hatta hukuma da ta shaci fili ta gina wannan makaranta, ta ibe ku a matsayin malamai, ta kuma kira al'umma su kawo 'ya'yansu. Hukuma ba ta yi akan wannan manufar ba.
Sun taimaka wa kansu.
To ka sani, ba zan taɓa biye ma a cikin al'amuranka ba. In mu a matsayinmu na 'ya'yan wasu, mun wayi gari a ƙarƙashinka. Ka sani, kai ma ka haifa ko kuma za ka aihu, kuma wanda ka haifa zai kasance a ƙarƙashin wani.
Ke dakata! Duk wacce take so ta ci jarrabawa a makarantar nan, mu ma sai mun jarraba ta. Kar ki kuskura. In har kina so ki ci jarrabawa, ki zo mu jarraba ki. In ba haka ba, ki je ki ta zama kuma kina failing.
Na ji daɗi da Allah ya sa ka gane cewa abin da kake yi ba daidai ba ne. Kai irin wannan ya dace a gurinka? Kullum baka da aikin yi, inda aka ganka a cikin makaranta sai dai a ganka kullum kai ne a bugun wance tana zaune a nan kana zaune a gefe, ko mata suna zaune kana tsakiyar su, ko kuma a'a yarinya na tafiya kana binta a baya. Ɗabi'a ce da kyau haka?
Ranka ya daɗe, ina koya mata assignment ne dama, shi yasa muka taho tare.
Na ga alama, amma ina tunanin koyar da assignment a cikin aji ake yi, ba a cikin farfajiyar makaranta ana tafiya ba. Na san kuma ka faɗi wani abu ne ba don komai ba saboda kana jin tsoro na ko? To bai kamata ka ji tsoro na ba. Abin takaici shine ka dinga jin tsoro na amma kuma baka jin tsoron ubangijin da ya halicce ka. Allah shine abin tsoro. A gabansa zaka tsaya a gurfanar da kai duk abubuwan da ka aikata a duniya ranar gobe kiyama a zayyano maka su. To wannan rana ya kamata ka ji tsoro. Da fatan zaka gyara.
Fasbir, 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 fasbir. Ku dubi Allah.
Ka san ko ta mace ce. To kun je kun gama zaman ku a hannun 'yan sanda. Rahotanni daga likita ya bayyana cewa wannan yarinya da kuka yi yunkurin yi mata fyaɗe, kuka yi yunkurin ku lalata masa ya, kuka yi yunkurin ku ɓata ƙuruciyarta, kuka yi ƙoƙarin kawar da dukkanin tufafin da yake jikinta, kuna ƙoƙarin ku lalata musu ya. Ɗaya cikin uku idan ya same ku kuna cikin baƙin ciki. Yanzu wannan yarinya idan uwa ce wurin ku ya za ku, idan kanwa ce wurin ku ya za ku, idan kuma aure ne tsakanin ku da ita wani ya yi mata haka ya za ku ji. Wannan ɗaya daga cikin ukun da na ambata ne, ko dai uwar wani ce, ko ƴar uwar wani ce, ko matar wani. Tilas sai ta zama cikon na hudun ya zama ƴar wani. Za ka so a yi ƴarka ko matarka ko ƙanwarka ko kuma wadda ta haife ka? Ba zai yiwu ba. Kuka yi ƙoƙari ku yi to da haka ɗan sanda sun yasa binciken. Likita ya ba da nasa rahoton. Babu wanda ba ta da illa ba a cuce ta ba. To sai dai ga hukuncin hukumar makaranta. Mun san zami na ko makaranta yi a nan a student. Kai, me kake gaya min ne ɗan dare? Lokacin da shedan ya buga ma ganga, ya sa ka taka rawa. Ko ɗan hawainiya ne kai ba maraya ba, ba wani dalilin da zai samu hukumar makaranta. Kai nan fa jami'a ce. Guri ne da matattara ce da aka taru ake musayar ilimi, matattara ce da aka taru ake yin abubuwan da za su ciyar da al'umma gaba, matattara ce da ake sa ran za a haifar da mutane ko a kyankyashe mutanen da za su sun ciyar da al'umma gaba. Ba matattara ce da za ta kyankyashe mutane irin kuma da za ku zo kuna ciyar da al'umma baya, kuna aikata abin da zai zama abin kunya, kuna aikata abin da zai saba wa kowane irin addini a duniya, Yahudiya ko Nasariya bare Islama. Babu wani dalili da zai samu sauran. Get out!
Dan Allah malam, ai haƙuri malam.
Get out! Get out! Ko kuma ya ishe ku izina jama'a. Wannan ya ishe ku darasi.
Haka ne.
Yawa, to kaga wannan shine haƙƙin makaranta mun sauƙi, mun zartar musu.
To amma akwai wani hanzari ko ba gudu ba. Wani hukunci ita makaranta ta ɗauka game da wannan 'yan matan da suke irin wannan shigar? In ka lura wannan yarinyar da ta tsaya, ka duba irin shigar da ta yi mana. It's not fair, a ce ta yi irin wannan shigar. Kuma za ta iya janyo hankalin fa 'yan mazan fa dama.
Me kake nufi?
Idan ɓera da sata, daddawa da wari.
Exactly.
Duba sauran mata da suke shiga mana. Amma ka duba ita nata mana. Za ta iya fa habit ɗinta ne fa dama.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Idan har wanda ya yi yunkurin aikata fyaɗe, hukumar makaranta ta yanke masa hukunci na kora. To wajibi a tanaji hukuncin da za a yi wa dillalan da suke aiwatar da ko suke tallan aikin fyaɗe.
To, Falmata, Falmata. Ya dai na ganki a nan zaune kin buga wani uban tagumi. Me kike tunani haka?
Falmata, tun da muka da taso kin kasa cewa komai. Na yi ma ki tsaya ki wanka kin ki, me ke faruwa ne kika shiru haka?
Ba komai, ba abin da yake damuna.
Kin ga ina ganin jibi ko zan yi tafi Kaduna. Akwai wani ɗan bita da za mu yi na kwana 2. Me zai sa ba za ki shirya mu tafi tare ba?
Kaduna kuma?
Eh, Kaduna?
Wallahi ba zan samu damar zuwa ba.
Ah, saboda me? Kin kai matsayin jami'a da hankalinki da komai, ai kina da yancin ki. Kin ga ki gaya musu wani course ne mai zafi kike, ki gaya musu ma course ɗina ne ma. Za ki zauna a hostel ki ɗan yi karatu.
Allah ko?
Ƙwarai?
To shikenan, zan duba in gani.
To sai yaushe?
Zuwa ne ka ɗan wani abu.
Ki sani idan shashanci yana damunki, ba kowane malami ne ya zama shashasha a cikin wannan makaranta. Na lura da ke a yawancin lokuta sai ki zo kina wani kanannaɗa, kina wani yauƙi, kina wani kauɗi, kina kwalisa. To me kike nufi? Ba abin da zaki burge ni da shi. Ni idan kina so ki shirya da ni, dole ki zage ki zage dantsanki, ki yi ɗamarar aiki kamar yadda iyayenki suke biyan kuɗin makaranta a kanki domin ki yi karatu. Ki tsaya kamar yadda kowane ɗalibi da ɗaliba suke tsayawa su yi don su kai ga nasarar cin jarabawarsu. Idan ba haka kika yi ba, ki sani ni ba abin da zan iya miki. Don ba ki yi karatu ba, ba zan rubuta kin yi bisa wani son zuciya ko wani abu ba. Abin da kika shuka shi za ki girba. Ba da ni ba. Ki kuma tattara ki bani guri ki tafi, kar in sake ganin ki ana in ba wani muhimmin dalili ba. In kuma da muhimmin dalili kar ki sake zuwa min a cikin irin wannan shiga da kike yi. Ba da ni ba.
Haba malam, ya kamata kai wani abu a kai fa.
Ke, duba, kama hanya ki bar nan, kar ki sake zuwa min ofis da irin wannan shiga. In kuma kika sake haka, zan yi miki abin da za ki yi mamaki ba ki taɓa zata ba. Ki tafi bani waje, ki ƙara zuwa.
Gajiya. Yawa.
Malam, dama akwai wasu 'yan tambayoyi da muke so mu yi. Kaman lectures ɗin da ka yi a ciki, da ka ce kusan komai an same shi daga nature. To abun ya ɗaure ma kowa kai, sauran ɗalibai ma ga su duk ba su fahimta ba, shine na ce to in Allah ya da ni zan jagorance su mu zo saboda mu ji ya abin yake.
Abin nan na koyar da ku a class bit by bit yadda kowa zai fahimta, amma yanzu ka zo ka tsare ni a waje wai baka fahimta ba.
Sorry sir. Ba wai ni ne kaɗai na ban gane abin ba, wayannan jama'a da ka gani akwai sauran jama'a da yawa nan can, duk inda ka ga an yi gungu na ɗalibai sun zo ne suna tambaya akan ba su fahimci abin da ka yi lectures akai ba. Shi yasa ni a matsayina na shugaban ɗalibai na ce zan shugabance su mu zo mu tambaye ka saboda ka mana bayanin da za mu fahimta.
To su philosophers abin da suka ci, duk abin da ba za a gan shi ba, ba za a ji ƙanshinsa ba, ba za a taɓa shi ba, to wannan abin babu shi. Kuma sun faɗa sun ce komai daga nature ne ya samu. Idan ka duba kamar ƙasar India, addinin Hindu suna da alloli sama da 30,000 wadda suke bautawa, irin su Shiva, Rahama, Vishnu, Ganesh, Govinda, Jemaya, Krishna, Sai Baba da shauransu. Saboda haka an ka duba Christianity suna bautawa cross, suna girmama Mother Mary, kuma a cikinsu akwai mabiya Trinity, kuma dukkansu nan kowa ina claiming da na addinin Hindu da kuma namu, da kowa ina claiming cewa shi ne nashi daidai.
To sa yanzu tun da ka ce komai daga nature yake, in haka ne mu da muke ibada dan neman lada daga Allah, me ya makomar mu?
To ai kaji, ku kaɗai kuke yin addini? Don me za ka min tambaya? An ɗauke ni ne don in koya muku wannan abu. Wannan abu da ka tambaya ka je ka samu wanda abin ya shafe su, amma ba ni za ka tambaya ba. This is a silly question.
Joy, abin da ya sa na kira ki, mun zauna malamai mun tattauna, kuma ya zama wajibi mu kira ku mutane irin ku magana dangane da irin abubuwan da suke faruwa. Da wanda dalili me zai hana ku daina shiga irin wannan? Domin shi yake ba da goron gayyata wani kowane irin, ba kowane mutum zai iya daurewa a cikin zuciyarsa ba. Sai ya nemi hakan na ba ki shawara ku daina irin wannan al'adar ba ta san ba ta yadda da wannan ba, hasali ma addinin ku bai yadda da wannan ba. Za ki yarda da ni idan na gaya miki ki je ki duba First Corinthians chapter 11 verse 3, ya hana ku wannan. Haka in kika duba a Timothy, je ki duba chapter 2 verses 9, shi ma ya yi maka magana is prohibited a ce mutum ya yi amfani da irin wannan. Don haka you are advised to stop type of dress irin wannan, this type of dress.
Na fahimci ba tun yau ba. Kake so sai kowa ya zama very close akan addininka. Ni a ganin wannan shigar da nake ba wani abu ne. Saboda idan ka tana da matsala a church ne ya kamata a yi mana bayani. Ni a ganin ba wani matsala ba ne. Sorry sir.
So, ina zuwa shi.
Thank you very much.
Dan Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri ka samu hannu a wannan. Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri. In baka samu ba zan samu damuwa wannan.
Kaga ka dame ni fa.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Tun daga ofis kana ta bina, me kake so maka? Kai bari ka ji in gaya maka. In duk professor din makarantar nan babanka ne, ba zan sa maka hannu ba. Wallahi ba zan sa hannu ba. Kuma in na tafi ka ƙara taku ɗaya ranka zai ɓaci. Ka ji abin da na gaya ma, ranka zai ɓaci.
Ya ne lafiya?
Yayi malam na biyo ya samu hannu a takarda aiki.
Malam.
Ah, Falmata.
A'a amma da Allah.
Kwana biyu.
Lafiya lau kai yaron nan samu wallahi dan uwana ne.
Wancan yaron mai nacin tsiya?
Wallahi dan uwana ne zai ke gaya mu.
Sai dai ne sayin din saboda ke.
To a taimaka min.
Amma da na ce ai ba zan yi ba. Tun da zai ki tabi na har cikin ofis.
Ya haƙuri ka taimaka min.
To shikenan kawo. To gashi. To Falmata, ya za a yi ne? Ne kira ki da yamma?
Ok, ba damuwa.
Allah? To shikenan. Shikenan.
Thank you.
Sai na zo.
Fasbir, fasbir, ku dubi Allah malamai.
Ka sha an sa maka?
Na gode. Na gode.
Ɗalibai. Haka zai sa ku zama jarumai. Ku dubi Allah malamai.
Kai ma ga sunanka nan, ga numban ka nan. Kai wini. Kai! Kaga jifin da na buga kuwa? A tun yaushe? 4.4 fa.
Alo Abakar.
Kai, Abokina.
Kana ina? Kana ina?
Kuwa kashe wannan ka ganawa mana.
Cafeteria?
Bari in kira mun ne.
An kafe, an kafe, ka zo ka gani. In duba ma.
Mom, wallahi result yayi kyau, amma na mana status yau da safen nan. 4.4 na buga. In na dawo zan baki labarin komai.
Wannan shine gaskiyar abin da ya faru.
Babu mai laifi sai ke. Ke kika mai da mai kanki sa kare, ki mai da kanki kamar wata gyaɗa. To amma fa ki sani duka kahohin nan na watsa labarai da taskar labarai da labaran mako da inda.
Ba na cika ƙara zuwa nan ba? Kina hauka ne? Ke tsinan ne a ranka daɗe. Wannan na gani ne kawo ta.
Ɗa ne a bayanta take goye shi, kuma mata aure ce. Mijin ya ce ba zai amshi ɗan ba dan ba ɗansa ba. Ita kuma ta ce ɗana ka ne. Mun zauna da mahaifinta, mun gama yanke hukunci. Ya rufa mana asiri. Ya ce ba zai ce tonawa makarantar nan asiri ba domin shi kansa yana so ya rufe asirin yarsa. Amma abin da aka kawo matsaya shine da kai da mijinta da kuma ɗan za a je a yi muku gwaji na DNA. Wanda ɗa ya kasance nashi ne sai karɓa abinsa.
Awon jini? Ina ne ina wannan kuma ni da addini na ya hana wannan ranka daɗe.
A ina addini ya hana? A wani hadisi ko kuma wace aya ta Kur'ani?
Addini ya hana bincike.
Bincike ka jahilci abin, ba irin wannan bincike ake nufi ba. Wannan binciken ya halatta saboda ta wannan binciken ne za a iya gane gaskiya akan wannan al'amari da ke ƙasa.
To mutunci wannan ba isa ya kare ba? Da mutunci na a gari a ce ni na zo ana irin wannan abu da ni da ƴaƴana? Ranka daɗe.
Ka faɗi wata kalma mai kyau, mutunci. Wannan mutuncin naka da kake magana akai shi ya kamata ka je asibiti ka kwato a tabbatar da cewa ba kai ka aikata wannan laifin ba. Kuma ciki da gaskiya ai wuƙa ba ta huda shi, me yasa kake jin tsoro? Idan ka je asibitin nan in ka tabbatar da ba kai ka aikata wannan abun ba, za ka fito lafiya, sannan za ka iya kai ƙara kotu kai claiming damage saboda za a bata masu ba. Ta wannan hanya ne kawai za ka iya karɓar mutuncinka in har ka tabbatar da cewa akwai mutuncin.
Ranka daɗe. Ranka daɗe, ranka daɗe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta ɓaci ba. Wallahi ta ɓaci. Hai, san zuciya, san zuciya.
Fasbir.
Ce shekara 50 da wani abu a ce mutum bai daina biye-biye ba. Wulaƙanci.
Fasbir, fasbir, fasbir. Ku dubi Allah malamai. Ku dinga tausaya wa ɗalibai. Haka zai sa ku zama jarumai. Ku dubi Allah malamai. A malamai akwai nagari. Sannan akwai ɓata gari. A ɗaliban akwai nagari. Sannan akwai ɓata gari. Ni na fi son miyo nazari.